Warin ɗan banga ne.
Warin ɗan banga, wan shi ɗan banga.
Gaskiya mun ga alheri bakin gwargwado sosai. Wanda muke so, ina son duk abin da za a kawo wa wannan mai dattijo na adali na. Don Allah gwamna shi taimaka mana, duk abin da zai ba su a ba su a hito mana shi.
Ƙwarai, mun yarda da shi. Ƙwarai, mun yarda da shi. Mun yarda, mun yarda.
A 'yan uwa mutanen wannan gari mai albarka, garin Kardi da kewaye, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da wannan rana mai albarka, wanda kamar yadda kuke gani, wannan wato abin da aka saba ne na wato gwaggwaban alkhairi wanda ya zo daga hannun gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin mai girma gwamnan jihar Kebbi, adalin gwamna, shugaba na talakawa, His Excellency Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wanda ya ware wato ainihin takin zamani domin tallafawa ga al'umman manoman jihar Kebbi baki ɗaya, wanda ba wannan garin kaɗai ba ne, kusan dukkanin jihar Kebbi babu inda wannan tallafin bai isa ba. Saboda haka a wannan rana ta wato Talata, 23 ga watan 7, shekara ta 2024 miladiyar haihuwa Annabi Isa alaihi salam, kamar yadda kuke gani, ga wannan tallafi ya iso daga hannun mai girma gwamna ta hannun wakilinsa mai bawa gwamna shawara abin da ya shafi harkokin addinin Musulunci, babban limamin masallacin Juma'a na Rafin Atiku na Sheikh Abbas Jega, Sheikh Imam Injiniya Imrana bin Usman. Saboda haka yan uwa, kamar yadda muka faɗa da farko, muna muku barka da wannan lokaci, ko muna muku addu'a yadda kuka zo lafiya, Allah mai da kowa garuruwansa lafiya.
Amin, amin.
Kamar yadda aka fara wannan taro lafiya, Allah ya sa a watse lafiya. Insha Allah, kamar yadda jawabi ya riga ya gabata, wanda wannan samfuri ne asalin takin da waɗannan jami'ai ƙarƙashin wato ainihin Injiniya Imran bin Usman da suka zo domin hannunta wannan tallafi da mai girma gwamna ya ba wannan gari na Kardi da sauran ƙauyuka da garuruwan da ke kewaye da garin Kardi. Insha Allah yanzu wato za mu saurari jawabi cikakke daga bakin wakilin mai girma gwamnan jihar Kebbi, kuma wato mai bawa mai girma gwamna shawara akan abin da ya shafi fannin addinin Musulunci, Sheikh Imam Injiniya Imran bin Usman. Ranka shi daɗe, bismillah.
إن الحمد لله فلا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna godiya ga Allah mai girma ɗaukaka da ya nuna mana wannan rana wadda muka haɗu nan cikin gari na wanda yake nan garin Kardi. Mutanen da suke nan sun sani ni, wasu nan daga cikin su ɗansu nake, ko sun sani kuma yayannina ne, wasu ƙannaina ne, wasu kawunnina ne, ɗan gida nake, naku nake, kun sani. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ba da wannan tallafi, kun san kun ga fiye da mota biyar suka kawo mana takin zamani, kusan buhu 1000 ba wani abu a nan, domin a raba muku wannan takin kyauta, ba sai su aka yi ba. Kyauta ya ce a zo a ba ku.
Allah biya shi.
Sai Kauran Gwandu. A wasu garuruwa nasu kuna ganin takin zamanin sai su ake ana biya. Amma shi ya zo ya ce aikin da za a fara yi na farko cikin wannan wata shine a fitar da wannan takin a raba a ba kowa buhu guda guda, wayanda za su amfanu da shi su amfanu. Wayanda ba su samu abin da suka samu cikin wannan takin ba, akwai shirya wadda ya tallafin da ya shirya ba su wani naira biliyan 5, wayanda ya ce a raba mutanen jihar Kebbi kyauta, wayanda su kuma insha Allah watan August za a raba wayannan kuɗaɗen. Saboda haka wanda bai samu takin zamani ba, za mu umarci dukkanin shugabannin ward ward da su kama mana cikin wannan aiki, su ba mu sunayensu, su kuma insha Allah za a ba su tallafi na kuɗi domin rage raɗaɗi ga wannan yanayin da al'umma suka samu kansu a ciki. Saboda haka muna sanar da ku mutanen Kardi gabaki ɗaya da kewayen da Kardi Ward gabaki ɗaya, mai girma gwamna ya damu da ku kuma ya san kukanku. Kuma tuni na sani jagororinku na Kardi sun same ni, sun faɗa mini ƙorafin da kuke da shi na hanyar ku da ta taso daga Kawara, abin da ya kawo nan har makabarta cikin garin Kardi.
Allah ya yarda.
Sun kawo kuka, sun kawo takarda hannuna, kuma zan hannunta mai girma gwamna takardar ku, kuma ina tabbata muku in Allah da wannan aikin za a yi shi.
Allah ya yarda. Allah ya yarda.
Ina sanar da ku Zaɓen da kuka yi, mun san ƙoƙarin da kuka yi a wannan gari naku da wannan mazaɓa taku.
Muna samun ta in Allah ya so.
Mun sani tarihin Birnin Kebbi Local Government ba zai cika ba face sai an ambaci Kardi, domin wasu ward ward da muke da su a Birnin Kebbi sai dai su fi ku suna, amma kun fi su yawan ƙuri'a. Saboda haka ku mutane kuke wanda gwamnati ba za ta manta da ku ba cikin aiki irin wannan na zaɓen. Muna roƙo Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma kun ga ƙoƙarin, wani ya ce gashi na an ɗauke musu hadaya a Makka. Saboda haka wannan cikin aikace aikace ne. To saboda haka babu damuwa, muna godiya. Ayyukan alkhairi na mai girma gwamna, ayyukan alkhairi na mai girma gwamna, kuna ayyukan alkhairi na mai girma gwamna suna da yawa. Saboda haka za mu gabatar da wayannan takin, za mu fara ba duk wanda ya san bai samu bai ciki, shugabannin ward ya kai suna ga shugabannin ward. Insha Allah, kamar yadda mai girma gwamna ya alƙawarin raba tallafi na kuɗi, in an zo shi ko sai a sa suna ne ciki. Saboda haka wanda bai samu ba cikin rabon kada ya damu. Gwamnatin jihar mu yanzu bata yadda a raba taki sa'i sa'i ba, ta ce a ɗauka a ba kowa domin ya amfanu, kada ya zamanto an yi irin wannan rabon da aka yi can baya. Wannan rabon babu shi cikin gwamnatin mu yanzu. Wanda duk bai samu ba ya haƙuri, in Allah ya yarda akwai takin da za a raba na noman rani. Sannan akwai kyautar da za a ba su ta kuɗi, kamar da mai girma gwamna ya alƙawari za a ba su. Wanda bai samu wannan ba, insha Allah wancan zai kai gare shi. Muna fata Allah ya saka mu kowa da alkhairi, kuma Allah ya maishe ku gidajen ku lafiya. Wannan tallafi Allah ya sa ya zama to mai amfani gare mu. Muna roƙo Allah ya ba mu damana mai albarka. Allah ya ba mu damana mai albarka. Allah ya ba mu damana mai albarka. Saboda haka ina godiya ga yadda kuka bani goyon baya. Ba zan baro sai na tabbatar da saƙon kowa ya kai ga hannu ne, insha Allah. Ina godiya, Allah ya saka muku da alkhairi.
Sunana dai Alhaji Musa Ɗan Dike, kowa ya sani. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna ƙarin godiya ga Allah wa ta'ala. Allah shi ya kai ga bisa jagoranci kuma ya ba wanda muka so. Allah ya ƙara ɗaga mana shi, ya kare mu.
Amin.
Wani ba ya fara mana ba, ban taɓa mai cewa kuma mutane ka duba su mai cewa aiki ne na farko na rabon taki Kaddi ya fara.
Kwarai.
Hakan gare ka ina Abuja kenan za a yi flag off na rabon taki.
Kwarai.
To muna ƙara godiya, kuma wannan da aka ba su a kyauta an ka bashe su. Kuma ga yanzu an sake maimaitawa. Ga an ce a ba mutane da ba kowace rumfa za a rubuta mutum 60 wanda za su amfani da wannan taki. Alhamdulillah, mun gode, mun gode mutanen da take muna godiya.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Kamar yadda shugabanni na gaba suka yi bayani, bayani na wanda an na zahiri, wanga fili shi shaida ne cewa lalle gwamnati ranar ta fara rabon taki na ainihin kyauta ga dukkanin jihar Kebbi. Wannan ma zaɓen, kamar yadda can ya ce, abun alfahari ga dukkanin ɗan mazaɓar Karfi.
Kwarai.
Abu na biyu, kamar yadda za mu ƙara wa Allah godiya, Allah ya taimake mu mun samu shugaba ko kuma jagora wanda hannun shi na iya kai wurin gwamna. Kamar yadda ake ganin ba mu iya da kowa. To shugaba ya yi to ko ina ya cikin mazaɓar ga namu. To Allah ya taimaki shi wannan injiniya Imrana, mai ba gwamna shawara ne akan harkar addini. To muna fatan ba ma ya tsaya wurin addini, haka siyasa ya kai gare Don kukan mu da Allah ya so mun san Bisa ga wannan mun wa Allah godiya.
Kwarai. Sai inda yake ba ƙwarai. Kwarai. Kwarai.
Wani ƙari na ga mazaɓar Karfi. Don haka da idan mu shugabannin mazaɓa, wani exco ko wani shugaba na wata rumfa kawo mana matsala, ba mu san inda za mu na da ita.
Gaskiya.
Wani lokaci mu yi nan, a yi muna nan. To yanzu muna da wanda ka iya jagoranta gwamna.
Jagora. Kuma da ido yanzu.
Don hakan ga wannan abin alfahari na shi ma gare mu a wannan mazaɓa.
Kwarai.
Kuma muna roƙo ga advisor shi ma tabbatar da ya rungume mu, kamar yadda duk na faɗi nan, idan matsala ta taso za mu zo Shi ko ya rungume mu zuwa wurin da Allah ya sa abin da Mazaɓar ka da ta unguwana.
Shi za mu iskan ma. Kwarai. Allah ya yarda.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya muna jagora.
Amin Allah.
Gode ƙwarai da irin waɗannan karramawa da mai girma gwamna ya muna a nan wannan mazaɓa tamu ta garin Kaddi da kewayenta, musamman mu ma a nan garin Huda mun samu abubuwa da yawa gaskiya da za mu yi alfahari da shi a wannan gwamnati. Allah ya saka mata da alheri, kuma Allah ya sa a ci gaba.
Amin.
Allah ya sa a ci gaba.
Amin Allah.
Musamman da gehen lahiya, gehen ilimi da gehen duk wasu dai abubuwa da ake gaskiya mun samu. Allah ya ba mu nasara. Baya ga kuma muna ƙara godiya gare ka dai da ka jajirce wajen cewa an samu nasara a wannan yanki naka, kuma Allah ya ƙara ɗaukakawa. Da shi chairman da kuma sakataren, gaskiya an yi ƙoƙari tun ƙarfe 7 muna Birnin Kebbi wajen cewa mun tabbatar da wannan taki an kawo shi, an kawo muku haƙƙin ku ga hannu, kuma in Allah da haƙƙin ku.
Allah ya
Kuma duk wani abu da muka gani zai shahi mutanen gundumar Kaddi da kewayen, in Allah da muna tsaye sai inda ƙarfin mu ya ƙare.
Allah ya taimaka.
Tabbatar da wannan abu ya kawo ga hannu.
Allah.